أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan musulmi, yau muna 4 ga watan Zulƙada, shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Mayu na shekara ta 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala maishi mai cikar iko da ya ƙara mana wato arziki da kuma zaman lafiya, ya kare mu daga dukkan masifun da suka tsira a cikinmu, ya kawan mana da abubuwan da ke damunmu wanda suka gagare mu, ba mai iyawa sai Allah kaɗai. Allah ya kawo mana da su domin ni'imar shi. Miyagun ɓarayi da wato 'yan Boko Haram, Allah ya karya su, Allah ya karya su, Allah kuma ya kawar da su. Allah ya karya su, Allah ya kawar da su, su da waɗanda suke tare da su, da duk wanda ake cin kuɗin tare da shi, da duk wanda ake hidima tare da shi, Allah ya karya su, ko wane ne shi, ko menene matsayin shi. Allah ya kawo mana jagoranci na gaba ɗaya na kirki. Allah ya kawo mana jagoranci na kirki. Allah ya yi mana jagoranci na kirki. Allah ya datar da mu. Bayan nan, yan uwa musulmi, muna cikin wato suratu Ibrahim alaihi salam. Mun tsaya aya ta 8. Yanzu kuma a wannan zama da na yi, da yarda Allah subhanahu wa ta'ala, za mu soma daga aya ta 9 zuwa kuma abin da Allah kaɗai ya sani wanda za mu karanta. Muna fata Allah ya taimake mu akan wannan wato zama da muka yi da kuma wanda za mu yi a nan gaba. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya tsare mu daga miyagun cututtuka, Allah kuma ya ba mu kwanaki masu yawa a nan gaba. Allah ya ja kwanakinmu, Allah ya kuma ƙare mu da lafiya, Allah ya tsare mu daga miyagun cututtuka, Allah ya tsare mu daga sharrin talauci da tsiya, Allah ya kare mu duniya da lahira. Yan musulmi, wannan aya ita ce aya ta 9. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد
Kasra ne fa, qaumi kasra.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به
وقالوا
وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
To na'am, wato akwai wani abu da malamai suke faɗi, malaman ada'i da kuma malaman larabci, akwai alƙaulu da maƙulul ƙaul, ba a raba su.
To akwai wuraren da idan an raba su ya zamanto wato hatsari, kamar inda ake hikayan maganan kafirai, inda suke cewa inna kafarna bima ursiltum bihi. To kaga ba za ka tashi daga nan ba, domin yana yin nuni ne shi maqulul qaul din first person plural. To sai zama kamar mutum ya jingina zancen cewa tare da shi aka tafi. To shi yasa sai ake so ya haɗa da waqalu ɗin ko shine ma'ana alqaulu wa maqulul qaul. To wannan aya ta 9, Allah Maɗaukakin sarki yana mamakin aikin kafirai wa'annan da suke sun tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka aiko shi. Su ne jama'a ta farko da ya tarar da su, su ne jama'a farko da ya kira su zuwa ga Allah. Iya nuna soyayya kenan don ya tsamar da su daga wutar da suka kusa faɗawa, suna gaɓata, suna shirin faɗawa, tana ma ruftawa, tana zaizayewa. To don ya tsamo su, ya kuɓutar da su, Allah ya aiko shi. To amma babu abin da ya ke tasowa daga gare su sai cin mutunci da ta'annuti da kuma shakka. Suna shakka, ba su yadda ba, suna ganin iyayen da za a yi kawai wannan rayuwar daga ita babu wata rayuwa, kuma ga iya jin daɗi da suke ciki, saboda haka a basu ba wata rayuwa, ba su yarda da cewa idan an mutu za a tashi ba. Amma sukan ɗauki ƙashi wanda aka tsotse, ya tsufa, ya yi fari fat, babu wata alama ta jini ko alama ta nama a jikin shi, sai dai za a gan shi ya tsofe, ya fari. Suka nuna su ce yanzu wannan abu ne za ka ce za a dawo da shi da yadda ya kai karare sun rarrabu, shi za ka ce wannan jikin zai dawo ya zama kamar yadda aka yi shi a farko? Sai suke wofintar da hankalin manzanni, suke yin maganganu na cin mutunci, suke shakka game da ikon Allah. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to kafircin da kuke yi, alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, yanzu labarin jama'ar da suka gabace ku bai zo muku ba? Su waye jama'ar da suka gabace ku wanda sun rayu kafin ku rayu, sun samu damar da ba ku samu ba, sun samu tsawancin kwana wanda ku ba za a ba ku wannan tsawancin kwanan ba? Daɗewar da suka yi a duniya, mu ba Allah bai yarda mu wannan daɗewan ba. Annabi Nuh alaihi salam da Allah ya aiko shi bayan ya zama manzo ɗan shekara 40, Allah ya aiko shi zuwa ga jama'ar shi, shekara 950 yayi yana kiransu cikin ƙoshin lafiya, lungu da saƙo, ko ina zagayawa yake, cikin kasuwanni ne, cikin anguwanni ne, cikin lungu da saƙo ne, da kwararo da kowane wuri shiga yake, babu inda yake bari, a cikin ƙoshin lafiya. To ko Allah ba zai ba ku wannan lafiyan ba, Allah ba zai ba wannan al'umman wannan lafiyar ba, Allah ba zai ba wannan al'umman wannan tsawon kwanan ba, Allah ba zai ba wannan al'umman weda mai kyau irin wacce ya ba su ba. Saboda haka Allah ya yi muku abin da bai yi musu ba, su ma ya ba su abin da bai ba ku ba. Allah ya ba su tsawancin shekaru wanda ku ba zai ba ku ba. Allah kuma ya ba ku dacewa na in har kun yi aiki, to aikinku ya fi na muminansu, domin wannan al'umman ta fifici dukkan al'ummomi. To saboda haka in kun tsayi kun yi aikin alheri, su da suka yi na shekara 1000, naku da kuka yi na ɗan ƙanƙanin shekaru ya fi nasu, kun fi su ɗaukaka. Za ku kasance a cikin gidaje da ɗakuna wanda su ba za su samu irin wannan gidajen da ɗakunan ba irin naku ba, kuma za su samu wannan ɗaukakar ba. Kasantuwan kuma manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi aka aiko zuwa gare ku, wannan kaɗai ya isa, wanda shi zai yi ceto na gaba ɗaya a wannan rana da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To su waye wayannan mutanen da suka gabace ku? Sai ce qaumi Nuhin, su ne mutanen Annabi Nuh. Allah ya aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi, ya zauna yana kiransu zuwa ga Allah da tauhidi na tsawon shekara 950. Wa Adin, da Adawa, Allah ya yi irin waɗannan mutanen wanda Hal tara lahum min baqiya? Kana ganin akwai sauransu yanzu a duniya? Babu sauransu. Idan ka ga mutum haka za ka gan shi, wato haka za ka gan shi, wato kututture haka za ka gan shi, haka za ga mutum kaman tarin dabino. Yadda kake ganin dabino a tsaye, a miƙe, a cike, haka za ka ga sankacecen mutum, sankacecen ƙato yana tafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu wannan ƙarfi da ƙarfi na fasaha ta gini, ta inda dutse suke ƙwalƙwalewa, shi suke rarakewa su yi gine-gine a cikinsu, su kuma samar da kayayyaki na jin daɗi. Allah ya azurta su da kayayyakin noma da kayayyakin itatuwa. Allah ya yi musu wannan arzikin, ga kuma arziki na lafiya, ga arziki na ƙarfi, ga arziki na fasaha da basira da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu. Wa samuda, da samudawa da suka biyo bayan su, su ma Allah ya yi musu irin haka. Wallazina min ba'dihim, da bayan halakar da mutanen annabi Nuhu da Adawa da Samudawa, sannan waɗanda suka zo bayan su, la ya'lamuhum, babu wanda ya san su, illa Allah, sai dai Allah ne kaɗai ya san su. Amma an gaya ma wasu daga ciki, dan an gaya ma mutanen Fir'auna, an gaya ma mutanen Shu'aib alaihi salam, an sanar da mu mutanen annabi Lut. Amma sauran fa ba wanda ma ya san su waye sai Allah. Duniyar nan fa ta daɗe ana zaune a cikin ta, ta daɗe ana zaune a cikin ta. Kuma ko da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya faɗi: "Ana bu'ithu was-sa'a ka hataini." Yace ni aiko ni da aka yi, tsakanin aiko ni da yin tashin kiyama haka suke, yadda aka na kwatanta hannuna haka manzon Allah ya kwatanta. Kuma duk wata dama da duk wata abun nan, Allah zai ba da wannan dama, Allah zai shimfiɗa arziki, Allah zai shimfiɗa wadata, Allah zai bayar da ilimi, Allah zai bayar da dama na abubuwa iri-iri daban-daban na technology ne, kuma idan Allah zai ba da. Idan kuka yarda kuka shagala kuka mance da Allah, shi kenan kun yi asara, zuwa duniya bai amfani ba. Saboda haka babu wanda ya san wa'annan suka biyo bayan mutanen annabi Nuhu da Adawa da Samudawa, Allah ne zai iya lissafce su. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin sun zo da hujjoji daga Allah mahalicci, hujjojin da a irin su ya kamata kowa ya kalla da ya yi imani, a rungume su da runguman addinin Allah. Raddu aydiyahum fi afwahihim, saboda haka sai suka mayar da hannuwansu a bakunansu, ma'ana alama ta shegantaka da dariya. Suka mayar da hannuwansu a bakunansu suna tuntsar dariya, suna izgilanci, suna shegantaka da shedanci. Wa qalu, suka ce kun ga wa'azi, to abun nan da aka aiko ku da shi mun kafirce mishi. Wa inna la fi shakkin mimma tad'una na ilayhi murib, kuma muna cikin shakka mai sanya kokwanto cikin abin da kuke kiran mu zuwa gare shi. Abin da suka faɗi a manzannin kenan. Sai kaka kun ji saƙonmu, saboda haka ba za mu bi ko ba za mu yi imani ba. Haka waɗannan wato jama'a suka ce wa manzanninsu. Alam yaji'kum ayyuhal kuffar khabaru ihlakil umamil mukaththibati min qablikum? Labarin halakar da al'ummomin da suka karyata manzanni kafin ku bai zo muku ba, ku kafirai? Qaumi Nuhin wa Adin, qaumi Hud wa Samuda, qaumi Salih. Su ne mutanen annabi Nuhu da Adawa mutanen annabi Hudu da Samudawa mutanen annabi Salih. Wal umamin ladina ja'u min ba'dihim, da al'ummomin da suka zo bayan su. Wa hum kathir, yawa gare su, la yuhsi adadahum illa Allah, babu mai lissafci adadin su sai Allah. Atatuhum rusuluhum bid dalail al wadiha, manzannin su sun zo musu da hujjoji qarara. Wa wada'u aydiyahum fi afwahihim, sai suka sanya hannuwansu a cikin bakunansu, Adina ala asabi'ihim, suna wato ciza yatsunsu, min al-ghaibi ala rusul, dan wato kullata da kuma wato baƙin ciki a tsakaninsu da manzanninsu. Wa qalu li rusulihim, sannan kuma suka ce wa manzannin nan nasu, inna kafarna bima ursiltum bi, abin da aka aiko ku da shi mun kafirce shi. Wa inna lafi shakkin ba'ithin ala riba, mu kuma muna cikin kokwanton da ke muna cikin shakka wacce take motsar da kokwanto, mimma tad'una na ilayhi, na abin da kuke kiran mu zuwa gare shi na cewa mu kaɗaita Allah, mun yi haka kuma akwai sakamako bayan mutuwa za a tayar da mu. Suka ci muna shakkar haka. Abubuwan da suka faɗi kenan. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Na'am.
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا
A'a, turiduna.
تريدون أن تصدونا عما كان يعبد تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Qalat rusuluhum, manzannin suka ce musu, afillahi shakkun, yanzu game da Allah ne, wato game da kaɗaita Allah ne da kaɗaita ibada a gare shi shine abun kokonto? Kuma Allah Maɗaukakin sarki fatiris samawati wal ardi, maƙagin sammai da ƙasai, yad'ukum, yana kiran ku ne fa, liyaghfira lakum min dhunubikum, domin ya gafarta muku daga zunubanku, wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, kuma zai muku jinkiri, zai jinkirta maku, zai ba ku aron rayuwa na ku ci gaba da zama har zuwa wani lokaci. Ko da al'umma ce yanzu dukkan mu nan gaba ɗaya muna da wani ajalin da duk ba za mu kai shi ba. Akwai lokacin da dukkan mu nan gaba ɗaya wanda in an yi lissafi ire-iren mu duk sun ƙare, kai a duk ƙasan ma gaba ɗaya, kai a duk duniya ma gaba ɗaya. Yanzu wanda duk suke duniya, duk wanda ya kai ɗan shekara 10 ko ɗan shekara 20, nan da shekara 100 ba za a same shi a doron ƙasa ba, ya tafi. Domin wannan al'umman tsakanin 60 ne da 70, sai kaɗan da suke ƙarawa, kuma abin da ake ƙara bai wuce a 60 a ƙara 10 ya zama 70. Dama tsakanin 60 ne da 70, ko a 70 ɗin a ƙara 10, ko a ƙara 15, ko a ƙara 20. Ma'ana dai yana da wuya ka ga an gota shekara 100 ana raye, sai wane da wane wanda in an tashi ƙirga su, su suka fi zamanto cewa ƙarancin ƙaranci, su suka fi kowa zama kaɗan. Yanzu idan aka duba Najeriya, anya za a samu ɗan 1890 a raye yanzu a duniya? Ɗan 1890 ko ɗan wato a 1900 za a same su yanzu a raye? Ɗan 1890 ko ɗan 1900 a Najeriya, ɗan shekara 125 ko ɗan shekara 30, 130, yana da wuya. Amma akwai su, to suna da ƙarancin, wato suna da ƙaranci mai yawa, kaɗan ne su in ma har akwai su. To su ne da haka nan da shekara 100 a duk cikin mu nan an musanya wasu, sai dai kuma wasu an musanya, an ce amma da iya tafiya, sai dai kuma wasu can daban. Saboda haka akwai ajalin da Allah ya gindaya wa kowa. Ya kamata bawa ya dinga wannan tunanin, dan tunanin da zai sa kenan ka san cewa kusa kake da rami, kuma kasancewa shin me ke cikin ramin nan. Da wani yake cewa a daga cikin wani mawaƙi ne tun a lokacin jahiliya yake cewa.
Mali aran nas yadhhabuna wala yarji'un. Me yasa ni nake ganin mutane in sun tafi ba su dawowa? Aradu bil maqami fa aqamu, sun yadda da wurin zaman ne sai suka ci gaba da zama a can in sun tafi. Am tara am turiku fa namu, koko zuwa aka ba su sai suka ci gaba da bacci. Tun a lokacin jahiliya ya faɗi wannan maganan. Ba haka ba ne ba, an faɗa hannun Allah, an faɗa cikin kamun Allah, Allah ya kame. Allah ne ya karɓi rayuka, shi kenan ya tafi kenan. A babu abin da zai amfani shi sai abin da ya aikata. Allah madaukakin sarki ya tsare mu da tsarewa irin tashi. Allah ya kuɓutar da mu daga abin da zai zama zaluntar kawunan mu. Qalu, sai suka ce, in antum illa basharun mithluna. Suka ce, to wai har ku waye ku? Ku ba fa kowa ba ne ba sai mutane kamar mu. Turiduna an tasudduna, sai kuke ku kange mu, amma kana ya abudu aba'una, daga abun nan da ubanninmu iyayenmu suka kasance suke aikatawa. Fa tuna bi sultanin mubin, ba mu yadda, ku zo mana da hujja wacce take bayananniya ƙarara da za mu gani. Abin da suka ce kenan. Ma'ana qalat lahu rusuluhum raddun alaihim, manzannin suka ce musu dan yi musu raddi, fi tauhidillahi wa ifradihi bil ibadati shakkun, game da kadaita Allah wajen yin ibada da tauhidi shine abin shakka ko a wurinku? Wa huwa khaliqus samawati wa khaliqul ardi, alhalin Allah ne maƙagin dukkan samai da kuma ƙasai, wa mujiduhuma ala ghairi misalin sabiq, kuma shi ya samar da su ba wai ya kalla wani misalin da ya gabata ba. Ba irin abin da mutane suke yi ne na ilimin da Allah ya ba su ba, wanda in an tashi yin kayayyakin da muke amfani da su na sifiri, za ga an kwaikwayi dabbobi, shape na dabbobi, ko a kwaikwayi tsuntsaye, ko a kwaikwayi shanu, ko a kwaikwayi gayi nan dai duka duke, wata ma fara za a kwaikwaya, duk gayi nan iri-iri da ake kwaikwaya wajen wato yi. To Allah Maɗaukakin sarki abin da ya yi na halittar mutane da mala'iku da aljanu da sammai da ƙasa da duk abin da ke cikinsu, babu wani abin da ya kalla ya kwaikwaya wanda shi akwai shi ya ce bari ya kwaikwaya don ya samar da wani irin shi. A'a, haka Allah Maɗaukakin sarki ya zartar na halittar duk da ya yi a cikin cikar ilimin shi da hikimar shi. Yad'ukum ila al-iman bihi, yana kiran ku ne don ku yi imani da shi, liyamhu ankum min dhunubikum as-sabiqa. Duniya, ya kuma jinkirta muku har zuwa lokacin da za ku cika ajalin da aka gindaya muku a wannan rayuwa ta ku ta duniya. Idan lokacin yayi, za a yi girbi, girbi za a yi, kowa ya tafi. Qalat lahum aqwamuhum, sai manzannin suka ce ma, sai mutanen suka ce wa manzannin, lastum illa basharan mithluna, ba ma kallon ku a wani abu ne ku kamar mu. La maziyata lakum alaina, ba ku da wani fifiko ko daraja a kanmu. Turiduna sarfana an ibadati ma kana ya'budu aba'una, sai kuke ku juya da mu daga bautar abin da iyaye shirkum, wacce za ta nuni akan cewa ku masu gaskiya ne daga Allah ku taho, fi ma tad'una, cikin abin da kuke da'awa, ma'ana abin da kuke kilimin, min annakum rusulun min Allah ilaina, cewa ku ɗan saƙon Allah ne zuwa gare mu, ku zo mana da hujja, amma mu muna cikin shakku. Abin da wa'annan kafin suka faɗi kenan. Min fawaid ayat, daga fa'idojin ayoyin, min wasa'il da'awa, daga cikin hanyoyi ko tsanika na yin kira zuwa ga Allah, ko tazkirul mad'uwin, tunatar da wanda ake kira, bi ni'amillahi ta'ala alaihim, ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya yi musu, khasatan, musamman, in kana zalika murtabitan bi ni'matin kabira, in wannan yana da alaƙa da ni'ima mai girma, mislu nasrin ala aduwwin, musamman misalin taimako da aka yi akan makiya, au najatin min, ko kuma tsira daga maki ko makiya. Akan so da a tunatar da su ni'ima ko tsira ko samun taimako daga maƙiyi ko samun kuɓuta daga gare shi. Min fadlillahi ta'ala, daga fadlan Allah madaukakin sarki, annahu wa'ada ibadahu, Ya ma bayan shi alkawari muqabalata shukurihim, matuƙar da sun yi mai godiya, wannan alkawarin yana daura da godiyarsu, bi mazidin in'ami, cewa zai daɗe su da ni'ima. Wa fil muqabil, kuma abin da ke daura da haka, fa inna wa'idahu shadid, lalle ne kyace da Allah ya yi tsanani ke gare shi, liman yakfuru bihi, ga wanda ya kafirce wa Allah. Ma'ana azaba da Allah ya yi alkawarin ta tsanani gare ta, ba a iya ɗaukar ta. Kufrul ibadi, idan bayi sun zan kafirai, la yadurru Allah albatta, haka nan baya cutar da Allah ga yanke. Kasantuwan bayi kafirai hakan bai cutar da Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anna imanahum la yudifu lahu shay'an, kamar yadda imanin bayi aljanu da mutanensu baya da Allah da komai. Wa huwa ghaniyyun hamidun bi dhatihi, shi Allah madaukakin sarki mawadaci ne, abin yabo ne ga zatinsa wanda yake babu kamar shi, abin bauta na gaskiya. Na'am, qalat lahum rusuluhum.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To nan ma za a iya tsayawa nan saboda misali in mutum bai da tsawon numfashi ko ya ce qalat rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. In gane ko? Maimakon a ce ana cikin karatun a ce qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah, idan an tsaya a nan an raba, wato me yake da suna, an raba ismu lakinna da khabar. To ba a raba tsakanin mubtada da khabar, in gane ai ko? Ma'ana ba a raba wato ɓangare na jumla, sentence kenan, da ɗayan ɓangaren da yake cikawa, ba a raba su, haɗa su ake, haɗe su. To har abin da zai fi qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum, mutum ya tsaya nan. In ka so sai ka ce kuma walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. Mun gane ai ko? Yawwa. Qalat lahum rusuluhum, sai manzannin su suka ce ma jama'a su, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake bayar da wannan labari na gaskiya, in nahnu illa basharun mithlukum, mu ɗin nan da kuka ce ba kowan kowa muke ba, eh, mu ba mu zama kowa ba sai mutane kamar ku. Walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadi, sai dai akwai bambanci tsakaninmu da ku, sai dai Allah madaukakin sarki yana yin baiwa akan waɗanda ya so daga cikin bayin shi. To mu muna daga cikin waɗanda ya zaɓa ya musu baiwa ta bayar da annabta wanda yake babu baiwa irin ta, domin ita ba abu ne da za a yi aiki a same ta ba. Babu wani abu da mutum zai iya zama annabi. Allah ne yake zaɓa ya ce wancan yake annabi. Wanda ya bi shi ya tsira, wanda ya hasada ya ƙi bin shi ya halaka tun daga duniya a lahira. Yasa wani mawaƙi yake cewa walam takun nubuwatun muktasaba, annabta bata taɓa zamowa abun da za a nemi a samu ba. Ita ba a neman ta a samu, ita kana zaune ne, wa'inda Allah ya zaɓa suna zaune, dama Allah ya shirya su kan haihuwa. Da tun lokacin da aka haife su Allah ya riga ya shirya su, sun zama daban ne su da mutane. Su ne Allah yake zaɓa, ya zama to cewa zuciya ce Allah yakan zaɓe su. Abin da suka ce musu kenan, wa ma kana lana an natikum bi sultanin illa bi idnillah. Kuma zuwa da hujja ai ba a hannun mu take ba, bai kamace mu ba mu zo muku da wata hujja ko wani iko illa bi idnillah, sai da izinin Allah. Duk abin da muke yi da yarda Allah yake aiki, yarda Allah ce, umarni ne da Allah. Sai Allah ya yarda muke faɗi, sai Allah ya ce mu aikata miki Ke aikatawa, abin da ya ce mu bari muke bari, abin da ya ce mu yi mu yi shi. To saboda haka zuwa da wata hujja wacce take ƙarara, wacce a irin ta za ku gamsu, wannan ba daga wurinmu ba ne ba, daga izinin Allah ne. Sai dai abin da muke cewa, wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, amma su mu'minai ga Allah kaɗai ya kamace su da su dogara. Wannan shine zaman lafiyan. Ay qalat lahum rusuluhum raddan alaihim, sai manzannin suka ce musu dan yin raddi a gare su, ba su fishi ba: lasna illa basharun mithlakum, mu ba kowa ba ne ba sai mutane kamar ku. Fa nahnu la nunkiru ma salatakum fi dhalik, wannan wato kamanta mu da kuka yi da na cewa mun yi tarayya wajen mutuntaka mu da ku, ba ma jayayya akan haka. Eh, mu mutane ne dama, ba mu ce mu na daban ne ba, cewa ku ne mutane mu ko mu ba mutane ba, faɗa haka ba. Walakin sai dai la yalzamu min tilkal mumasala, sai dai baya zama dole daga wannan kamanceceniyan al-mumasalatu fi kulli shay, a ce maganan kamanceceniya tsakanin da ku a cikin komai ne. A'a, mutane mu, amma akwai bambanci tsakanin mutuntakan mu da taku, akwai bambanci. Wallahu yatafaddalu bil in'am al khas ala man yasha'u min ibadihi. Allah na yin farla ta hanyar sa bayar da keɓantacciyar ni'ima ga wanda ya so daga cikin bayan shi. Fa yastafihim rusulan ila nas, sai ya zaɓe su manzanni zuwa ga mutane. Wa ma yasihhu lana, kuma baya inganta gare mu, an na'tiyakum bima talabtum min hujja, mu zo muku da abin da kuka nema na hujja, illa bi mashi'ati llahi, sai abin da Allah ya so. Walaysa al-ityanu biha fi maqdurina, zuwa da abin da kuka nema na hujja baya daga cikin iyawarmu ko ikonmu. Balillahu wahdahu huwal qadiru ala dhalik, Allah shi kadai shine ke da iko akan haka. Wa ala Allah wahdahu yajibu an ya'tamida almu'minuna fi shu'unihim kulliha, ga Allah kadai ne kuma ya wajaba mu'minai su dogara ga sha'anin su baki ɗaya, babu togaciya. A dogara ga Allah kai tsaye baki ɗaya, babu ko gezau, babu ko wani shakin da mutum zai yi, kawai ka dogara ga Allah shikenan. Mun fahimta ai ko? Wa ma lana alla natawakkala ala Allah.
وما لنا ألا نتوكل على الله.
Allah Natawakkala fata.
نعم. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Wayannan manzanni suka ce wa malana, shin da ke hana mu kuma mu Allah na tawakkala ala Allah, da mu ki dogaro ga Allah, wani abu ne zai hane mu da mai hakan? Wa qad hadana subulana, ala Allah ya mana gaban katar, ya shirya da mu hanyoyin da ya zaba mana addini. To me zai hane mu da mu shiryu mu dogara ga Allah shi kadai? Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, kuma lalle za mu yi haƙuri akan cutar wanda kuke mana na cin mutunci da ƙaryatawa da ta'annuti da ihu. Amma duk masu dogaro, Allah kaɗai ya kamata da su dogara. Ka dogara ga Allah shi kaɗai, kada ka dogara ga kowa, shi ne kaɗai zaman ka lafiya. Mun fahimta ai ko? Wa ayyu mani, menene zai hana? Wa ayyu udhr, menene hanzari? Yahulu bainana wa bainat tawakkuli alaihi, wanda zai sha makance tsakaninmu da dogara ga Allah, menene shi? Wa qad arshadana li aqwam min turuqi wa awdahiha, alhalin ya shirya da mu zuwa ga mafi miƙuwar hanyoyi da kuma mafi hanyoyin da suke sarari a fili. Wala nasbiranna ala idaikum lana bitakdhib was sukhriya, Lalle za mu yi haƙuri akan cutarwar da kuke mana ta hanyar ƙaryata mu da izgilanci. Wa ala Allahi wahdahu yajibu an ya'tamida al-mu'minun, ga Allah kaɗai ya wajaba mu'minai su dogara, fi jami'i umurihim, a dukkanin al'amuransu. Allah kaɗai ya wajaba da su dogara a gare shi. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Wa qala alladhina kafaru, to ga amsa ka wa'anda suka kafirta sai suka ce li rusulihim, ga manzanninsu, lanukhrijannakum min ardina, za mu fidda ku daga ƙasar mu, za mu kore ku, za mu rusa gidajenku, za mu hana muku zama a wannan ƙasashen namu. Ba ku san cewa mu ba, ba ku san cewa ƙasar akwai masu ita ba, to za mu hana muku zama, za ku kore ku. Aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo cikin addinin mu, shine sai ku samu zaman lafiya, ku dawo da mu ku a zama ɗaya, sai mu ƙyale ku. Fa auha ilaihim rabbuhum, sai ubangijin su yayi wahayi zuwa gare su. Allah ya yi wahayi zuwa ga manzannin, ga abin da ya ce, lanuhlikanna zalimin, wa'annan da suka zalunci kawunansu ta hanyar kafirci da izgilanci ga Allah da izgilanci wa manzannin Allah, Allah bakin sarki ce zai halakar da su baki ɗaya, ba zai ba ko ɗaya ba. Abin da ya faɗi kenan. وقال الذين كفروا من أقوام الرسل, kafirai suka ce daga cikin mutanen manzanni, lamma ajazu an muhajjati rusulihim, a yayin da suka gaza su iya hujjace manzannin, da nukhrijannakum min qaryatina, za mu fitar da ku daga garuruwanmu, aw la tarji'unna an dinikum ila dinina, ko kuma ku aje wannan addinin ku kuma ku rungumi addinin mu. Fa auha Allahu ila rusul, sai Allah ya waye zuwa ga manzanni, tathbitan lahum, dan tabbatar da su kan addini, lanuhlikanna zalimin, lalle ne za mu halakar da azzalimai, allazina kafaru billahi wa bi rusulihi, wanda suka kafircewa Allah suka kuma kafircewa manzannin Allah. Allah ya ce lokaci yayi, dukansu gaba ɗaya za a tallaba su zuwa lahira. Lokaci yayi, babu wanda za a ƙyale. Wala nuskinannakum al-arda min ba'dihim.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Allah madaukakin sarki ya ce bayan mun yi haka mun halakar da su, babu ko ɗaya da zai rage, duk za mu halakar da su. Wala nuskinannakumul arda min ba'dihim, kuma za mu zaunar da ku a doron ƙasa bayan halakar da su. Ku za mu bar ku ku ci gaba da rayuwa zuwa wani lokaci. Zalika, wannan tagwamashi, liman khafa maqami, ga wanda ya ji tsoron matsayi na, wa khafa wa'idi, ya kuma ji tsoron abin da na tanada na azaba. Wannan shine zan yi wa wannan tanaji na samun musu da wannan ni'ima. Ay wala nuskinannakum ayyuhar rusulu wa man tabi'akum al-arda min ba'di ihlakihim, za mu zaunar da ku ya ku manzanni da ku da waɗanda suka bi ku, za mu zaunar da ku a ƙasar bayan mun halakar da su. Zalikal mazkur, wannan abu da aka ambata, min ihlakil kuffari mukazzibin, na halakar da kafiran da suke masu karyata Allah da manzannin shi, wa iskani rusulin, da kuma zaunar da manzannin Allah, wal mu'minina, da mu'minai, al'arba, wato nan doron ƙasa da kowa ba zai yi irin wannan ɗin ne, limanista hadara azamati wa muraqabati, ga duk wanda yake halarto da girmana da kuma cewa ina kallon shi ina ganin shi, su za a yi ma irin haka. Wa khafa inzari lahu bil azab, kuma ya ji tsoron gargaɗin da na yi mai na azaba, su ne za a yi shi. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗi. Mun fahimta ko? To za mu dakata a nan, mun tsaya a 14 kenan. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa, za mu tashi daga aya ta 15. Da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka kuskure muna roƙon Allah ya yafe, Allah ya yafe mana.
Allah ya datar da mu duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga dukkan fitintunu da kuma masifu. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo da ya yi mana albarka, ya yi ma iyalanmu albarka da 'ya'yanmu baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.